Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kaɗuwarsa da rasuwar fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya yanki katin shiga jam'iyyar ADC a mazaɓarsa da ke Kaduna. Jama'a barkamu da wannan lokaci, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana kaɗuwarsa da rasuwar fitaccen malamin addinin Musulunci kuma jagoran ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu a safiyar Alhamis ɗin nan. Gwamnonin arewacin Najeriya sun nuna alhininsu bisa rasuwar jagoran ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya rasu a yau Alhamis. Gwamnan Gombe Muhammad Inuwa Yahaya shine ya bayyana kan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce karantarwar shahararren malamin ya taɓa rayukan miliyoyin mutane a tsawon shekaru. Tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin rashi babba ga al'ummar musulmi a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. A wani labarin kuwa, gwamnatin tarayya ta ce tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan yana cikin ƙoshin lafiya kuma ya baro ƙasar Gini Bissau da sojoji suka yi juyin mulki. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya gabatar da kasafin kuɗi na naira biliyan 517.5 na kasafin shekara ta 2026 ga majalisar dokokin jihar. Sojojin da suka ƙwace mulki a Gini Bissau sun rantsar da wani janar a matsayin sabon shugaban riƙo na tsawon shekara ɗaya. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi following, ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku bayyana min labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section.